Sai ya ta murna. Kafin ya je ya duba, aljanin ya je ya aje wannan abun, ya yi mai wayo, don ɗan bana bakwai ne, yaro ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Don haka jama'a, daga cikin laifuffuka masu hallakarwa akwai sihiri. Ina 'yan siyasa? Babu alaƙa dangane da cewa za ka ci zaɓe sai ka yi sihiri, sai ka yi tsafi, sai ka yi shirka. Yau wannan musibar ta kai hatta ahli sunna da ke tsayawa takara a wasu wurare suna zuwa suna haɗawa da asiri. Mutum ya je ya yi kneel down, ya durƙusar da gwiwar shi a gaban boka, a kwana ana girka shi saboda ya ci takarar gwamna ko shugaban ƙasa ko reps ko House of Assembly ko Senate ko chairman ko wane ne. Wannan shirka ce. A baka wani zani a ce tun daga fitowa alfijir har a gama zaɓe a garin kar ka sake ka kwance zanin, sannan kar ka sake kai alwala, kar ka sake ka dubi gabas ko da kuskure, balle da sallah. Jama'a, wannan shirka ce, wannan kafirci ne, ba daidai ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wa qatlin nafsin lati harrama Allahu illa bil haqq. Hakanan da kashe ran da aka haramta kashe shi sai in ya cancanta a kashe. Yan uwa mutanen Bauchi, lallai ku masoyanmu ne. Daga cikin soyayyar da kuka nuna mana, kun ƙaunaci ɗan uwanmu a Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Ina yi muku ishara zuwa ga wata laccatawa wadda na sa mata "Wa ya kashe Malam Ja'far?" Wannan lacca na yi mata muƙaddima ta wajen awa 1.5, wadda a cikin muƙaddimar na tsaya na yi cikakken bayani a dangane da matsayin kisan kai a Musulunci. Ba wai kashe mutum ba, tsuntsu, tsadda, tantabara, in ka harbe ta ko kuciya, ba cinta za ka yi ba. Haka siddan ka kashe ta, ka lalatar da ita, ka jefar da ita, ranar kiyama hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan tsuntsu ko tsadda ko tantabara ko kuciya za ta zo gaban Allah, jini na zuba a wuyanta, tana cewa, "Ya Allah, ka tambaye shi me yasa ya kashe ni, shi ba cin nama na zai ba." Wannan tsuntsu kenan, wannan tsadda kenan, wannan tantabara kenan. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dauda. Ina ga wanda ya kashe mutum? Ina ga wanda ya kashe mumini? Ina ga wanda ya kashe malami, malami uban al'umma irin Ja'far Mahmud Adam? Babu shakka waɗanda suka kashe Malam Ja'far, wallahi tallahi sun ci amanar Musulunci. Amin. Kuma sun ci amanar mu, kuma sun ci amanar musulmin duniya gaba ɗaya. Domin shi wannan mutumin, abun mamaki, ba kan shi yake ginawa ba, don har ya mutu bai da gida. Ba kan shi yake ginawa ba. Duk rayuwa ta ƙare ne a gina al'umma. Ina tunanin ku mutanen Bauchi kuna daga cikin mutanen da za su fi kowa ba da shaida akan haka. Makon da ya wuce a cikin motata nake sauraron wani kaset nashi da ya yi a Kaduna, yake cewa a lokacin da mutanen Kaduna suka nemi ya sa musu karatu, ya ce, "A'a, ku banni in ji da mutanen Bauchi." Ma'ana ko yana nesa yana tunaninku, ku banni. Ya ce yau shekara 5 ina kai da komowa daga Kano zuwa Bauchi. Ya ce abin ba sauƙi ne da shi ba, amma muna fatan Allah ya taya mana. Kaset ɗin yanzu haka yana cikin motata. Tun da kake ba za ka ba da shaida ta Malam Jafar irin shaidar da za ka bayar tamu ba. Mu kam 'yan boko ne, mu 'yan siyasa ne, mu 'yan kasuwa ne. Za ka iya zuwa ina Albani a ce ya tafi kasuwanci, ina Albani ya tafi taron siyasa, ina Albani ya tafi bokon shi. Amma ina Malam Jafar ya tafi wa'azi, ina Malam Jafar yana sulhu, ina Malam Jafar yana tafsiri? To ka kashe irin wannan uban al'ummar, Kana tunanin ko masu saurare a kaset da suke neman subsequently su ci gaba da samun sababbin kaset, ko waɗannan Allah ya tuhumce ka akan kayi musu ɓarna, ba waɗanda suke zama live suna jin karatun shi ba, za ka iya ba da jawabi? To sannan gaskiya saboda Allah, mutanen Kano ba ku yi mana adalci ba. Ku yi haƙuri. Na so mutanen Kano ku yi irin yadda Sakkwatawa suka yi. Wannan zai sa mu ɗan samu hucewa a cikin zuciyarmu. Kuma gaskiya saboda Allah, manyan Kano ba ku yi mana adalci ba. A ce an kashe malami irin wannan, kai ba malami ba, ko ladani mai kiran sallah, ba shi Bahaushe yake cewa zakara ba? To ba zakara mai kiran sallah ba, ko zakara na kaza da ke tayar da jama'a suna sallah asuba, idan ka kashe wa mutanen anguwa shi, ya kamata a zo a yi wa mutanen anguwar jaje. A ce an kashe bijimin malami irin Malam Ja'afar, ba wanda ya buɗe baki duk cikin manyan garin ya mana ta'aziyya ko a rediyo ko a jarida. Ba wanda ya zo ya mana gaisuwa. Duk wani babba da ya taho yi mana gaisuwa, in ya bi ta hanyar su sai su tare shi. Gaskiya ba ku mutunta mu ba, kuma wallahi ba ku iya siyasa ba. Ba ku iya siyasa ba, kun wulaƙanta mu. Amma abin da muke cewa, mun bar ku da Allah. Ku je ku saurari wannan kaset nawa, domin lokacin da na ce zan yi kaset ɗin, hankali ya tashi. Duk wanda yake tunanin ya isa ya bugo waya akan a yi ƙoƙari a hana ni kar in yi kaset ɗin. Na ce matsala ta faru, don ni duk duniya ba ƙarƙashin wata ƙungiya nake ba, balle a ce ƙungiyar ta hana ya yi. Duk duniya kuma I am not answerable to anybody. Ba ina ƙarƙashin wani ba ne wanda za a ce wane ya ce kada kai kaset ɗin nan. A'a. Sai na ce kuma me mai zafi cewar za a yi lacca wa ya kashe Malam Ja'far? Ya kamata wannan lacca a ɗauke ta ordinary. To me ake tsoro? To ashe ba a shirya fallasa ba aka kashe shi? To wannan fallasar duniya ce, kuma waye zai yi? Mutum ne zai yi ta kawai. An shirya fallasar lahira ne? Wanda bai iya ɗaukan fallasar duniya ya shirya ta lahira? To babu shakka ku je ku saurari wannan lacca, takenta kenan, wa ya kashe Malam Ja'far. Na ba da full details da full analysis akan matsayinmu da kuma matsayin musulunci game da kisan annabawa da kisan malamai da kuma kisan Malam Ja'far Mahmud Adam. Allah maɗaukakin sarki ya ba shi martaba da daraja ta shahada. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wa qatlin nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, da kisan kai, ka kashe rai haka siddan bai ji ba bai gani ba, lallai wannan babban laifi ne mai hallakarwa. Wa aklin riba, da cin riba. Riba yau ta rugurguza tattalin duniya gaba ɗaya. Baka taba jin wani turanci economic meltdown sai yanzu. Da za ka samu wanda ya digiri shekara 40 zai ce maka shi bai taba jin wannan turancin ba. Din riba ce ta jawo. Saboda me? Saboda lalacewar da al'ummar duniya ta yi, aka shigar da riba a kowane lungu na ainihin tattali. Riba haramun ce. Daga cikin nau'in riba da ta haramta akwai riban nasi'a. Ita ce in baka bashin naira 10,000, ƙarshen wata za ka kawo min, ƙarshen wata ba karɓi albashi ba, ka zo ka ce in ƙara maka kwanaki, sai in ce a'a, duk ƙarin kwana ɗaya naira ɗaya ta hau. Wannan riba ce ta annasi'a. Akwai ribal fadli, ita ce in baka hulata ka bani takalminka, in baka Ƙur'ani ka bani Bulugul Maram, in baka Riyadu Salihin ka bani Sifatin Sala, in baka rigata ka bani taka, in ɗauki tsohuwar motata in je in karɓi sabuwa a cika mini ba tare da an yi cinikin tawa ba. Kakara. To lallai za a yi kakara a cikin wutan an ji makara.
Ƙa'ida ita ce nawa za ka sai ƙur'ani na, nawa zan sai Bulugul Maram ɗinka. Mota ta tsohuwa nawa za ka siye ta, sannan nawa za ka siyan min da taka sabuwa, sannan sai a san me za a yi ciko. Amma ba a ce ajiye wannan, ɗauki waccan, kawo 400,000, a nawa tawa ta tashi ban sani ba, kai ma baka faɗi ba. Wannan haramun ne, sai a kiyaye wannan. To ita riba jama'a, daga cikin ɓarnarta, don a gane muninta, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mafi ƙarancin muninta shine ɗa ya sadu da uwarshi in an koma babin zina. Kaga a babin zina, dukkan zina haramun ce, amma zina mafi girma ita ce zinar cin amana, ita ce ɗa ya sadu da uwarshi. Ya ci amanar Allah, ya ci amanar uwar, kuma ya ci amanar uban shi. To wannan a babin zina ita ce babba ko? To aka ɗauko wannan laifin aka juyo shi ya dawo ɓangaren riba ko? To shine laifi mafi ƙanƙanta. Don haka riba take wargaza al'umma. A ranar alkiyama Allah yake shela ga masu cin riba akan cewa su kintsa, zai yaƙi da su, sai su tashi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wannan na daga cikin ainihin wato abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi a cikin hadisi. Sannan wa akli malil yatim, da cin dukiyan marayu, cin dukiyan maraya. Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyan marayu da barna, kun ji sharaɗin kenan, da barna. Idan rance kai, idan wata harka ce da ta halatta ta kai kaci saboda kayi wani aiki a ciki, wannan babu laifi. Amma matuƙar kaci dukiyar maraya da barna, to Allah ya ce ba komai kake ciwo cikinka ba sai wuta, kuma za ka shiga wutar ranar alkiyama. Allah ya tsare mu. Marayu jama'a suna daga cikin bayin Allah waɗanda ake kyautata musu a samu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku musulmin Bauchi, kuna kafa gidajen marayu? Kuna zuwa gidan marayu, kuna ɗibo 'ya'ya marayu, kuna kawo su gidanku ku riƙe su? Kun san cewa gwamnati ta ba da izinin kowane ɗaya cikin biyu? Mana yanzu masallacin nan sai su malam su ware wani gefe can, sai su ce sun kafa gidan marayu, sai su tafi duk hukumomin da ake su cika takardu su yi rijista, sai su rinka zuwa suna ɗauko marayu ko tsintattun 'ya'ya ko makamantan haka, su zo su ɗauki mata ko masu reno da za su yi renonsu, su girma a ƙarƙashin kular masallacin nan. Cikinsu sai a samu wani babban malami, wataran waninsu zai tsaya nan yawa musulmi huɗuba. Ladan na komawa zuwa ga masu masallacin da waɗanda suka yi wannan alkhairi. Me yasa ba za ku yi haka ba? Wa ya hana ku? Ba ku da kuɗi ne? Kuna fama da talauci ne? Kiristoci sun fi ku talauci, kun fi su kuɗi, kun fi su wadata, kuna da filaye, kuna da garuruka, kuna da damar ku yi haka. Me yasa ba za ku yi haka ba? Ina fatar kamar yadda malam ya ishara a baya cewa mai yiwuwa akwai wasu tsare-tsare da a cikin wa'azozin nan nawa zan kawo, ina fatan wannan ya zama daga cikin tsare-tsaren da za a samu a wannan gari na Bauchi. Na ɗaya kenan. Na biyu, in haka ba za ta yiwu ba, akwai mai sauƙi. Ina jin a ƙarƙashin gwamnati akwai ainihin gidan marayu a garin nan. Shi wannan gidan marayu kana iya zuwa a baka takarda ka cika, ka ɗauki maraya ka kawo shi gidanka, ka yi tarbiyyar shi, ka sa mai sunan da ka ga dama, ya tashi akan addinin ka, shi kenan ya zama naka har abada, ba wanda ya hana. Idan ba ku yi haka ba, abin da ainihin Kiristoci suke, bari ku ji makircin, sai su tafi gidan marayu, sai su je dama yadda gwamnati ta tsara abin, tunda ƙasar an yi rijistarin ƙasar da addinai biyu, Musulunci da Christianity. In aka samo maraya sai a sa mishi Muhammad, yanzu musulmi ne kenan. In aka sake samo wani shi kenan sai a sa mishi John. To idan Kiristoci suka zo, ba za su ɗauki John ba, a'a, sai su ɗauki Muhammad. In suka ɗauki Muhammad sai su komar da shi gida, sai su mai da shi Ezekiel. Sai Ezekiel ya tashi a Krista a gidan Kiristoci, John ya tashi a Kirista a gidan gwamnati. Don haka duka biyun sun waye gari sun zama me? To musulmi, waye hana ku ku yi haka? Ba wanda ya hana ku. Za ka iya, zan iya. To amma inda lalata ta kai lalata a cikin community, zamantakewar nan tamu ta musulmi.
Ba fa mi wannan ba. Ƙanina ne zai rasu, wai ba zan kwaso 'ya'yan in riƙe ba. Yayana ne zai rasu, ina ji ina gani 'ya'yan sun lalace. Na zauna a wani gari da na ga abin takaici, yaro ne ƙarami lafiyayye, ba a sa shi makaranta ba. Na tambaye shi, ya ce baya makarantar boko, baya ta Arabiya. Me yasa? Ya ce ai shi iyayen shi sun rasu. Sai na kira mai gidan na tambaye shi, na ce, a wannan yaro ya ce iyayen sun rasu baya makaranta. Sai ya ce ƙwarai da gaske. Na ce, ina ka samo shi? Sai ya ce ai wana ne ya haife shi, uwa ɗaya uba ɗaya. Na ce amma sau da dama mukan haɗu da kai kana kai yara makaranta, ba 'ya'yanka ba ne? Ya ce to wallahi shi dai abubuwan ya dai ɗan yi mutsu mutsu irin na mutane dai wanda ka sani dai. Uzurun aqbah min dhanbin, ka kawo uzurin da ya fi ma laifin da ka yi. Na ce to a ji tausayin wannan mana, gashi yaro lafiyayye amma an kai shi gareji ya koyi gyaran mota. Su kuma nashi fa ya killace su a gida suna zuwa makaranta. Jama'a, waɗannan 'ya'ya ne waɗanda marayu ne nashi. A cikin hadisin Bukhari wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ke cewa ana wa kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ka hataini fil janna. Ni da mai riƙe maraya, marayan nashi ne ko na wani shi, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce haka za mu zauna a aljanna. Imam Malik ya ɗaga yatsun shi, shike ruwaito hadisin ya fassara, ya ce ma'ana kamar yadda waɗannan yatsu suke haka, da babban da yatsa na tsakiya da kuma yatsa na nuni ɗan Ali ya gwama sai ya ce haka, ma'ana wannan marayan naka ne, ƙaninka ko ƙanwarka ko yarka, ko kuma mahaifinka ne ya rasu ya bar ƙannanka ƙanana, waɗannan marayu naka ne. Anta aulan nasi bihim. Daga cikin dalilan da ya sa Jabiru ɗan Abdullahi ya albarka shine wannan aikin. Ya ce mahaifina da ya zo zai rasu da daddare sai ya kira ni ya ce, Jabir, a duniya bayan ran manzon Allah ban jin kowa sai naka. Ya ce amma ina ji a zuciyata goban aka fara yaƙin nan na Uhudu za a kashe ni, ga bashi ana bina, ga ƙannan ka zan mutu in bari 'yan mata ƙanana 'yan gutsa guda 9. Ya ce na bar maka amanarsu. Ya ce mahaifina ya sa min albarka, muka tafi muka kwanta, gari ya waye ana fara yaƙi aka kashe shi. Ya ce kullum sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ganni na yi tagumi. Sai ranar sai ya kira ni, Jabir, me yasa na ga kana faye tagumi ne? Sai ce me yasa ba zan yi tagumi ba ya manzan Allah, mahaifina ya rasu ya bar ni, gani saurayi ƙarami. Jabir bai wuce shekara 17 ba a lokacin. Dan shekara 17 ma'ana yanzu SS2 kenan ko SS3 ko wane ne wane ne, ko ana shirin za a yi JAMB in mata yi kyau. Ga 'yan mata 9 ƙanne ya banni da su, ya ce in yi tarbiyyar su, ba wai sun isa aure ba ne a yanzu. Waɗanda in suka fashe da kuka suna son abu, in ka ce babu sai su ce to ba su babu ɗin su ci. Ita babun da babu to a ba su su ci, saboda tsabar rashin fahimta. Ya ce sannan kuma ga bashi ana bina, ana bin mahaifina, masu bashi sun gallabe ni, ga wata gona tamu suna sa rai in je in ɗau gona in basu. Ya ce na rasa yadda zan yi da rayuwata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, dan ka san a addinance da tunani duk matsala in ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta ƙare. Ya ce Jabir ka zo nan ka kwantar da hankalinka, daga yau kar ka sake tagumi. Ya ce ka ga dai mahaifinka tukuna, tun da Allah yake bai taɓa magana da wani bawan shi bayan ya mutu ba sai mahaifinka. Ya ce da mahaifinka ya rasu sai Allah ya ɗauko shi ya aje shi a gaban shi, ya ce mishi kai wannan bawa nawa me kake so? Ya ce abin da nake so Allah a maida ni duniya in sake shiga jihadi a kashe ni, saboda na ji daɗin wannan mutuwa, ban taɓa jin daɗi irin haka ba. Sai Allah ya ce sai dai kuma na yi alkawarin wanda ya mutu cikinku ba zai dawo ba, roƙi wata alfarmar. Sai ya ce to Allah a gaya wa mutanen da ke duniya irin ni'imar da muke ciki a nan. Shine Allah ya saukar da ayoyin Ali Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi. Allahu akbar.
Waɗannan da ka ji an kashe su filin daga, kar ma ka ce musu matattu, ka sassaɓa ce, ganganci ne, ka ce musu masu rai ne, saboda suna da rayuwa a wurin Allah, ana ci da su, ana shayar da su, suna ainihin cikin arziki na Allah Maɗaukakin Sarki, kuma suna neman a yi albishir ga waɗanda suke baya. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna cikin farin ciki da annashuwa game da falalar da Allah Maɗaukakin Sarki ya saka su a ciki. Suna albishir, gashi nan dai Allah Maɗaukakin Sarki duk ya bayyana mana halin da suke ciki da buƙatuwar da wannan dattijo. Yanzu Jabir ya samu kwanciyar hankali ko bai samu ba? Ya samu cewa mahaifin shi ɗan aljanna ne. Sai ya ce dangane da bashi kuma, dukkan waɗanda ke bin ku bashi ka ce mu haɗu da su a gonar da safe. Manya-manyan masu kuɗi ne suka je suka taru, suna sa rai Annabi zai yanyanka wannan gona ne ya ba su. Dama menene dattijo ya ci bashi? Dabino ne. Jabir ya ce bishiyar dabino ƙwaya ɗaya muke da ita a cikin filin gonar wadda take da 'ya'ya. Ya ce sai Annabi ya ce min taka ka hau. Dama mutumin Madina, saurayin Madina, ɗan Madina da hawa dabino, nan da nan sai ya kama kawai ya hau. Sai ya ce ka rinka girgizawa. Jabir ya ce na ci gaba da girgiza ina kaɗawa, dabino na zuba. Ya ce tarin dabino ya taru. Ya ce amma in ka duba sai ka ga 'yan ƙwarori ne a sama 'yan kaɗan. Ya ce da na sauko sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ainihin kewaye wannan dabino, sai ya zauna a kai, sai ya addu'a, sai ya ce ka ware nunannu da ɗanyu da rubabbu. Ya ce na ware. Ya ce sai na ci gaba da auna musu. Alhaji wane, buhu nawa kake bin mahaifina? Buhu kaza, zuwa auna ma. Ya ce ina auna musu, dabino na koma yana cikewa. Ya gama auna musu gaba ɗaya, biya bashin mahaifin shi. Allahu akbar. Yanzu za mu zo mu samu falala dangane da biyayyar iyaye. Allah ya sa kana bin iyayenka, Allah ya sa baka saba musu, rayuwarka za ta yi haske, za ta yi albarka. Wannan yaro ku dubi, uban shi ne ya yi mai wasiya, ma'ana assignment ne na uban shi. Allahu akbar. Ku dubi yadda Allah ya kawo mai ɗauki. Da ya gama basu, dabino ya koma yadda yake. Sai Annabi ya ce to sai ka kwashe wannan dabino ka je ka ciyar da waɗannan ƙanne naka, sannan kuma in lokacin aure ya yi za mu taimaka maka ka aurar da su. Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan Annabi ya yi haka don gaskata magana da ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya kamfen na ƙarya. Annabi kamfen ɗin shi na gaskiya ne. Ya ce man mata wa alaihi dainun fa ilayya wa alayya, wanda duk ya mutu da bashi a taho gurina, bashi ya dawo kaina. Akwai wani kwamishinan kuɗi da zai iya faɗin haka? Akwai wani accountant general da zai iya faɗin haka? Ya ce duk ma'aikacin gwamnatin da ya mutu ana bin shi bashi da rigingimun shi a zo. A to kaji ma wani ya ce benefit din ma cinyewa ake. To kana da hujja dai ko? Jama'a kun ji? Ka je ga tsofaffin sojoji, ka je ga tsoffin 'yan sanda, ka je ga tsoffin ma'aikata. Shine abin da bawan Allah ne yake ishara. Wani zai zauna a kai ne kawai saboda me? Walahu zurriyatun du'afa, ‘ya'yan ƙanana ne, ba su yi wayo ba. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man mata falahu malun faliwarathatihi, wanda ya mutu da dukiya to magada su je su raba. Amma wanda ya mutu da bashi fa, a zo wurin Annabi zai biya. Wanda ya mutu da nauyi da matsala, a zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da yake haƙƙin shugabanci kenan. Shugabanci ba kama karya ba kawai taka ka wuce. A ƙarƙashin wannan jama'a, wannan maganar tana da matuƙar muhimmanci a kiyaye ta. Kula da marayu. Ku je ku saurari kaset ɗin da ne wa matan garin nan jiya, na sanya mishi Mace ta Gari. A ciki na yi magana dangane da yana daga cikin haƙƙin marayu da za ki kiyaye shine idan ubansu ya rasu, ba ko ina za ki je ki aure ba. Idan za ki auren sai kin dubi ina makomar 'ya'yanki, ina makomar abincinsu, karatunsu, rayuwarsu, tarbiyyarsu. Saboda sahabiya Ummu Salama, Annabi ya aiko yana santa. Ka da gaggawa ce sai ta ce na amsa, liman ya ɗaura aure, sai ta ce a'a, ina da 'ya'ya marayu guda uku, ubansu Abu Salama ya rasu ya bar mini su. A lokacin da ubansu ya rasu, duk matsalar da ke kan shi ta tarbiyya ta dawo kanki.
Ba daidai ba ne ki tsallake su ki tafi Kaltungo ki aure, ki tafi Abuja, su kuma ki watsar da sunan su zama 'yan iska. Ranar kiyama sai Allah ya tambaye ki. Dole ne kula da haƙoƙin marayu, jama'a. Don haka jama'ar musulmi, ina ba mu shawara, da sallah ka ɗan haɗa wata 'yar dinner a gidanka, ka je ka kira marayun da ke anguwar. In aka tashi yin ɗinki a gidanka, za a ɗinka wa 'ya'yanka shadda, kowane yadi ₦500. Juya ka siyo yadin 250 50, marayun gidan wane su ma su samu. A rinka nuna musu wannan ihsasi na ubantaka. Idan suka girma za ka ga suna da ladabi. Amma akwai wasu mutane da na ji ana ce musu they are rude, they are arrogant. Da na bi tarihin rayuwarsu sai na ga they are not. Ana cewa ba su da mutunci, ba sa raga wa kowa. Wato marayu ne suka tayi suka sha wahala, suka tsallake da ƙyar, sai Allah ya mai da su wasu abubuwa. Wata ran sai dattawan gari suka zo. Da suka zo, kawai daga sama ma ya leƙo, kawai ya kalle su, ya ce, "Waɗancan me suka zo yi ƙofar gidan shi?" Aka ce dattawan gari ne. Ya ce, "Akwai dattawa a garin nan ne?" Shi ne aka je aka ce he's arrogant, he's rude, tun banza ne, baya mutunta mutane. Bai kamata ya haka ba, don iyayen shi ne, tunda dattawan gari ne, gaskiya ne, amma sun nuna mishi. Misali, ka zauna a teburin shayi, za ka sha shayi da wainar kwai da Indomie da ake zamanin nan. Kana gama ci, kana gama sha, sai wani ya ce, "A tashi ka je, na biya maka." An jima in aka dawo da la'asar, wani ya ɓata maka rai, in za ka sharo ta, ka isa yana wurin ka ce duk garin nan ba shegen da ya isa? Ka ci Indomie da kwai ɗazu. Haka ne ko ba haka ba? Za ka yi haka ba. Ba za ka yi haka ba. Haka ne ko? Saboda haka jama'a, waɗannan marayu, wallahi jama'a, wata rana mun yi wa'azi a cikin birnin Kano, ni da marigayi Malam Ja'afar, Allah ya gafarta mishi. Ya kawo wannan matsalar. Dan na keɓe ci, na ce mishi an samu wasu yara sun zo sun same ni, sun ce sun ji daɗin wa'azi da aka gayyato, amma suna son in yi magana game da marayu. Suka bani tarihin rayuwarsu. Shine Malam Ja'afar ya ba mu wani labari wanda ya tayar mana da hankali game da irin waɗannan yaran. Ya ce a cikin birnin Kanan nan akwai anguwannin da akan sami yara marayu a wulaƙanta su, ubansu ya rasu a tozartar da su, su zama 'yan daba, su zama 'yan kaza, su zama 'yan kaza. Wata rana wani sai yo aure a anguwar, babban alhaji ne, amma ba ruwan shi da kowa. An kawo mishi amarya, duk an watse. Ashe waɗannan yara sun gyara kansu, sun shirya kansu. Dare na yi sai suka afka gidan, suka karya ƙofar shi, suka ce bai isa ba, kafin ya fara saduwa da amaryar sai sun fara. Sai da su bakwai suka yi lugude a kanta, sannan suka ce to shi kenan. Malam Ja'far ya ba mu wannan labarin a wannan lokaci, ya ce to kun ga duk wannan da aka bincika sai ga marayu ne galabaitattu da aka watsar da su a anguwar. Suna ƙanana ba a kula da rayuwarsu ba, sun girma, wa yake tunanin yi musu aure? To kai kayo auren ko har ka samu damar ƙara ta biyu ko ta uku, to sai sun riga ka. Ba muna goyon bayan haka ba ne, domin in kun saurari wasu jeren giyar kasusuwa da ne akan tarbiyya, taɓarɓarewar tarbiyya, lalacewar tarbiyya, daga cikin matsalolin da ne bayani da ke lalata tarbiyya akwai maraici. Maraici, wasu 'ya'ya da yawa sun lalace saboda maraici. Wani ɗan in ka dube sai ka ce da uban shi na da rai da ba zai haka ba. Kai me yasa ba kai abin da ya kamata uban shi yayi ba? Saboda haka jama'a, ina ganin matsalan marayu tana da matuƙar muhimmancin da ya kai wata rana a samu wani malami ya gabatar da lacca dangane da marayu. Kuma in an yi laccar, a yi ta a ɗabbaƙance. Ana kammala laccar, a shirya wata gidauniya, a ce za a je gaida marayu a gidajensu, buhunhunan shinkafa, suturu da sauran abubuwa. Ku je ku ga yadda laccar za ta yi tasiri. Muna fatan Allah ya kawo mana wannan dama, wani malami ya mana irin wannan lacca. Sannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wattawalli yawmaz zahaf, da kuma ba da baya a ranar yaƙi haramun ne.
Bai halatta ka ba da baya a lokacin da ake yaƙi ba. Allah ya ce illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam. Idan har mutum ya gudu daga filin daga, to juyo wannan da ya juyo cikin fushin Allah, sai da ɗayan dalilai guda biyu. Dalilin farko shine makircin yaƙi. Kuna cikin bugawa da kafiri sai ka juya kamar ka tsorata za ka gudu, sai ya saki jiki yana binka, sai ka juyo sai ka datse shi. Wannan ya halatta. Na biyu shine tsogala. A samu wani karman musulmi, wani ramamme yangwaɗaɗɗe, sai ya je ya tsaya gaban kafirai ya musu rashin kunya, ya tayar musu da hankali, ya ce ba ga tsoro ba ku zo. Su ga cewa wannan figaggen, sai su biyo shi a guje. Ashe mun tattara wasu manya-manyan sojoji a gefe, suna zuwa kawai sai su hau datsarsu. To yanzu wancan figagge da ya gudo, ya yi gudun filin daga ko bai ba? To ya halatta. Ina fata an gane. Yawwa, to babu laifi. Allah ya taimaka. Wa qadhful muhsanatil mu'minat al-ghafilat. Haka nan da ƙazafi, ka dubi mata haka siddan ka ganta da hijabi da niqabi, ka ce ƙaryar banza, wai mu za a yi wa makirci. Dan Fodiyo a cikin littafin shi ma yana cewa izgilanci ga mace mai hijabi ko namiji mai rawani na daga cikin kafirci. Ko da ka santa karuwa ce, yau in ka ganta da siffa ta kamala sai ka hamdala, alhamdulillah, wance ta shiryu. Ko kuma haka siddan kawai da ka ga mace ka ce ga Allah mun zauna MSS, wace irin sista ce ta ƙarya ba mu gani ba. A'a, ba daidai ba ne. Kar kai zargin da ba fagenka ba. Duk wanda walidain, da saba wa uwa da uba. Kun ji maganar da muke ɗazu. Idan ka san ka saba wa mahaifiyarka ko mahaifinka, ka je yanzu da daddare, kaka bari gari ya waye, ka je ka roƙi su yafe maka. Bahaushe ya ce durƙusa wada ba gajiyawa ba ne ko? To iyayenka ba wadanni ba ne. Ka je ka ce inna ki yafe mini. Ta ce a da ba ka ce kai ne ɗan iskan Bauchi ba? Ka ce a'a inna, ina ni asuwa ke ɗin zan zama ɗan iska a gaban ki, na tuba. In ta ce ba za ta yafe maka ba, sai ta sa wanka yi ma duka, ka ce ka yadda. Duk yadda ta ce ka yadda. Haka mahaifinka. Sannan ka kyautata musu. Wannan kyautata wa iyaye da ake mana sharri mu ahlus sunna, da ake mana ƙazafi mu 'yan izala, ana cewa muna wulaƙanta iyaye, har yanzu an kasa kawo dalili. Amma fa littafi mafi girma da sunna mafi daraja da muka yi imani da su suna cike da umarni da kyautata wa iyaye. Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta kar ka bauta kowa sai shi. Hukuncin Allah kenan. Iyaye kuma Allah ya hukunta a kyautata musu. Inda ake samun batarnaka da mu shine wasu iyayen namu sun tashi akan wasu al'adu. To muka ce ba za mu bi al'adun ba saboda sun yi karo da Ƙur'ani ko hadisi, to anan ne ake batarnaka. To anan lallai ba za mu bi al'adun ba, amma ba za mu yi wa iyayen rashin mutunci ba, ba za mu ci mutuncin iyayen ba, ba za mu wulaƙanta su ba, ba za mu gaya musu baƙan magana ba. Dubi Azara, babban kafiri ne, uban babban annabi irin Ibrahim. Amma dubi irin cin mutunci da Azar Ya rinka wa Annabi Ibrahim wajen magana, amma dubi ladabin da Annabi Ibrahim ya rinka yi. Don haka duk irin bakan magana da za su gaya maka, kar ka gaya musu baka. Duk yadda za su wulaƙanta ka, ka wulaƙanta su, amma ba za ka yi abin da ya saba wa Allah ba. An samu wani sahabi mai suna Sa'ad, ya ainihin musulunta. Sai uwarshi ta ce, "Sa'ad, ka kafirce wa Muhammad, in ba haka ba zan daina cin abinci har in mutu, in yi maka abin kunya a garin nan." Ya ce, "A'a, inna, ki ci abincinki, ni ba zan kafirce ba." Ta ce, "In Sa'ad, kar me haka da kai." Ya ce, "Wallahi ba zan kafirce ba." Ta ce, "To shikenan." Dattijuwa ta zauna kwana ɗaya, biyu, ta ƙi cin abinci, tana, "Sa'adu, zan mutu fa in maka abin kunya a garin nan." Ya ce, "A'a, inna, ki ci abincinki, kar ki kashe kanki, don ba zan kafirce Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam." Ta matsa. Kwana na uku da ta ga za ta yi mutuwar banza, don me za ta yi mutuwa ne akan kafirci, sai ta ci abincinta. Sai Allah ya saukar da aya, ya ce, "Wa wasainal insana biwalidaihi ihsana." Dan adam, muna jan kunnanka ka kyautata wa iyayenka, duk halin da suke ka kyautata musu. Wannan wasiya wasiya ce daga cikin wasiyoyin da Allah ya tabbatar da ita a Ƙur'ani da sauran littattafan shi da suka gabata. Wato tana daga cikin Ten Commandments, dokokin duk da Allah ya baiwa annabawa. Ba annabin da aka yi mai doka cewa a cikin dokar a wulaƙanta iyaye. Don haka duk wanda ya ce mu 'yan Izala muna wulaƙanta iyaye, to ba ma yin musu in an samu wani ya lalace cikin dangi, amma ba da wasiyar Izala ba, ba da fatawar sunna ba. Kamar 'yan boko ne, sai a ce, "Ɗan boko, ai ɗan boko ba ganin mutuncin kowa." Boko ne ya ce haka? A'a, za ni tatar da mu je mu. Ya kamata a gane, Izala ba ta taɓa cewa wulaƙanta ubanka ba. Duk ƙazafin da suka yi mana shekaru 30 da ya wuce har yau, sun kasa tabbatar da magana ƙwaya ɗaya. Sukan ce ai wani ɗan Izala ya kashe uban shi. In aka ce a ina, sai su ce a Fatas kuma. In ka tafi Fatas kuma, sai a ce a Gombe ne ai abin ya faru, a Gombe ne, ba nan ba ne. In ka je sai a ce a Wukari ne, a Wukari ne, ka san na Wukari zafi ne da su. In ka je sai a ce a'a, Mubi ne. Sai ka kewaye kakaf ka kasa ganin maganar. Amma kun san sharri, wallahi wannan maganar sai da suka faɗa wani malami babba na sunna a duniya, har ya kwalba a cikin wani littafi nashi cewa a Najeriya an samu wasu mutane sun fito da sunan Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, har suna kashe iyayensu. Shine ran da muka haɗu da shi nake ce mishi, a cikin littafin ka kaza kaza ga magana da ka faɗi. Ya ce ƙwarai da gaske, wani abokin shi ne ɗan Najeriya ya faɗa mishi. Na ce ko zai daure ya faɗa min sunan shi? Sai ya faɗa min. Sai na ce, to ai wannan ka daure ka ba shi littafin ka da kai akan sufaye, ka ga in abota ku bata warware ba. Ya ce malamin hadisi ne. Na ce ban ƙi ba, ka dai ɗauki littafin ka da kai akan sufaye ka bashi, ya san matsayinka game da sufanci. Ya ce sufi ne. Na ce mugu ma a cikin sufaye. Shine na kulle wani littafi nashi, wata shekara za mu tafi aikin hajji, bai samu zuwa ba, sai na ba wani ɗalibin shi ya bashi. A lokacin ne nake ya ce, to menene hakikanin al'amari? Na ce ƙarya ce irin wadda aka yi ta wa Muhammad Ibnu Abdulwahab, ƙarya ce irin wadda aka yi wa Ibnu Taimiyya. Na ce kuma ƙarya ce kuma da aka yi ta muku a ƙasar Kuwait. Na ce shine by extension ta zo ta same mu. To kai ka san waɗannan mutanen da aka ce sun yi abin? Na ce ni ɗaya daga cikinsu ne. Ba magana ta ƙare ba? Matar falke ta haifi jaki, ai shikenan sai a ɗora mangala kawai. Wannan makirci ne. Ba ma wulaƙanta iyaye, amma matsalar ita ce wasu iyayen sukan nemi abin da yake ba matsayinsu ba ne. Yaushe mahaifi zai ce ka aske gemu? Yaushe mahaifi zai ce dole sai ka durƙusa mishi? Waɗannan na daga cikin matsalolin da suka rigimu. A Zaria an samu 'ya'yan da yake zinace-zinace, shaye-shaye suke. Ran nan suka dawo masallacinmu, ina maganan nan yanzu wajen shekara 30 da ta gabata ne jama'a.
Da suka dawo muna sallah tare, sai kuma malamai suka yi taro. Na ce malamai, malumma. Sai suka yi taro, sai suka zo suka same suka ce, to su Habu fa sun lalace. To dattijo ne mai hikima, ya ce su Habu sun lalace. Aka ce sun lalace, yanzu sun zama 'yan Izala. Ya ce to, ce yanzu sun lalace ce. Ya ce amma ba nan muke zaune da ku Habu yana ɗauko yarinya ya shiga ɗakin can ya kulle ba? Ba ku taɓa cewa Habu ya lalace ba? Sai yau da ya shiga Izala. Ya ce to in dai Habu ba zai ci gaba da ɗauko matan nan yana zina ba, in dai sallah zai yi, to ko yamma zai duba na yafe mishi. Kai, ka ji wata fatawa. Wato in dai ko yamma zai duba ya yafe mishi. Jama'a, duk wanda ya ɗauka wai don ya fahimci sunna zai je wulaƙanta mutanen gidansu, to wannan ba hanyar mu yake bi ba. Wato mu an koya mana da'awa ne da hikima. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama suna da babansu yana bautar gunki, amma su duk sahabbai ne matasa. Kullum gari ya waye, uban zai wa gunkin wanka da soso da sabulu, ya share shi da tawul, ya sa mai kaya, ya fesa mai turare, sannan ya faɗi ya sujuda, ya nemi tabarriki, ya fita kasuwa. 'Ya'yan sai suka ɗauko hikima. Idan uban duk ya gama wannan abun al'amarin nashi ya tafi, sai su ɗauko gunkin, sai su je sai su kwantar da shi a bola. Ba za su daki gunkin nan ba, ba za su yi mai komai ba, sai su kwantar da shi da rigar shi da wando da turare, amma gashi kwance a bola. Idan uban ya shigo da la'asar, galibi sai ya je ya yi sujuda, ya sake neman tabarrukin dawowa kuma da ya sai ya zo bai ga gunki ba, ya hau faɗa, yana kewaya sai gan shi a bola, ya je ɗauko shi, ya zo ya aje shi, ya share shi, ya ba shi haƙuri, ya gaisuwa. Haka aka yi kwana ɗaya, kwana biyu, ran na uku da ya nemi gunkin na ya je gan shi, da ya ɗaga shi sai maka shi da ƙasa. Ya ce, kai ɗin nan ka cancanta ka kare ni, ya kamata ka kare kanka, kullum sai na yi wahala na nemo ka. To shine suka ce, to baba, ka gani, ka zo mu je ka karɓi musulunci. Sai ya ce mu je. Ya ce na gaji, yaya kullum ina bautawa abu ba zai kare kanshi ba? Saboda haka in the most simple philosophy, the approach, za ka iya gyara mahaifinka. Amma wani lokacin akwai wasu miyagu ne waɗanda suke ingiza mahaifan su azazzala su. To kai dattijo ka saurara, duk mutumin da zai zo ya ce maka ɗanka yana addini ya lalace, ka ce kawo maka dalilin lalacewar, sannan shi kuma ya baka labarin ina nashi 'ya'yan suke, yaya suke. Sannan ku kuma matasa, mu da ke da'awar sunna ba mu taɓa cewa wani matashi ya wulaƙanta wanshi ko mahaifin shi ko mahaifiyar shi ba. Za ka mutunta shi, za ka mutunta su, amma ba za ka bi abin da suke a kai wanda ba daidai ba, don ya saba ma Alkur'ani da sunna. Allah ya ce wa wasainal insana biwalidaihi ihsana hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain anishkur li, anishkur li wa liwalidayka wa ilayyal masir. Ka gode min, ka kyautata min, iyayenka ma ka mutunta su. Amma sai ce me? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, sai ce fala tuti'huma. In suka yi jayayya da kai abin da ya shallake iliminka, kar ka bi su. Babu biyayya a nan. Don haka ka'idar kenan. Allah maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wa uququl walidain, haka saba wa uwa da uba na daga cikin manyan laifuka. Wa jalasa wa kana muttaki'an, annabi da yake faɗin wannan magana yana kashingiɗa ne, sai ya tashi zaune. Faƙala, sai ya ce ala wa qawlu zur. Qala fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Annabi ya ce ku saurara jama'a, har da ƙarya, har da ƙarya, har da ƙarya. A wata riwaya ta cewa har da shaidar zir, har da ƙarya, har da shaidar zir, ya ta maimaitawa. Sahabi Abubakar ta ce har sai da muka ce kaico, ina ma da zai yi shiru. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne ainihin hadisai da na so in kawo mana Sai dai gashi tun ɗazu an yi mini ishara akan cewa lokaci ya yi. Tsakanina da Allah, ni kuma wannan gabar ita ce muƙaddima ko rabin laccata. Na ɗauko wasu maganganu masu tsawo daga wani babban malami mai suna Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin shi mai suna Madarijus Salikin fi Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Wato aya ce ƙwaya ɗaya zo fassara ta, jama'a, sai da ya mata littafi manya-manya mujalladi uku, domin ita ayar ita ce ta zo da asalin sirrin bauta, ita ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dukkan mu Allah ya halicce mu ne don bauta. Wannan malami Ibnul Qayyim ya yi maganganu masu tsawo ƙwarai da gaske dangane da abin da yake da alaƙa da shirka. Na farko dai in taƙaice mana waɗannan bayanai ko da ban karanto su da Larabci ba. Daga cikin bayanan da ya cewa shirka nau'i-nau'i ce, daga cikin nau'ukanta akwai babbar shirka, akwai kuma ƙarama. Amma ina so ka gane asali ƙaramar shirka an kira ta ƙarama ne saboda akwai babba. Ba don haka ba dukkan shirka shirka ce. To misalin babbar shirka ita ce bauta wa wani tare da Allah. Misalin ƙaramar shirka kuma shine yi ba don Allah ba, kamar riya. Ina so ka gane, malamai suna yin kwatancen nan ne kaɗai don ka fahimci shirkar wata tafi wata, amma ba don a nuna maka cewa ita riya da take ƙaramar shirka babu laifi don an yi ta ba. Domin misalin ƙanƙantar riya da babbar shirka misalin gajeren wando ne. Idan ka ɗauki gajeren wando, dogon mutum ya sa, sai bayyana gajeren wando ko? To amma ka ɗauki gajeren wando ka sa wa yaro ƙarami, me zai zama? Dogo. Haka ne ko ba haka ba? Don haka wannan shirka da kake ganinta an ce mata ƙarama, to kamar gajeren wando ne kaɗai. Muna iya gane gajeren wando ne don akwai dogon wando, kuma dan dogo ne ya sa shi, amma da yaro ne ya sa shi fa ya zama dogo. Don haka kar ka sake kai shirka ko da ƙarama ce. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Sannan daga cikin nau'ukan shirka da Ibnul Qayyim ya bayani a cikin wannan littafi, ya ce akwai sujudul muridi lishaykh, muridi na ɗariƙa ya yi sujuda ga ainihin shehin shi, sujuda reras, ya faɗi ya yi sujuda. Sai ce fa innahu shirkun minas sajidi wal masjudu lahu. Ya ce wannan shirka ce ga shi wanda ya yi sujudar, kuma shirka ce ga wanda aka yi wa sujudar. Don haka idan har kana malami ko kana shehi, wani ya zo gaishe ka ya rissina ko ya durƙusa, balle ya kai gaɓoɓin shi gaba ɗaya da ake kaiwa Allah ga ƙasa, to kai marmaza ka tsawatar mishi. Hadisi ya zo sahihi a cikin Musnad da Ibnu Majah. Wata rana Mu'adh dan Jabal ya dawo daga ƙasar Sham, sai haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi. Manzo Allah ya ce mah, ya ce bari. Ya ce aya manzon Allah, na je ƙasar ne na ga anewa manyan mutane da gwaraza irin wannan gaisuwar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce gaskiya ne, amma fa ka sani da a ce zan umarci wani yawa wani sujuda, da mace na sa ta wa mijinta saboda girman haƙƙin shi a kanta. Wannan hadisin ya nuna ashe sujuda ba sai lallai ka kai goshi ƙasa take tabbata sujuda ba. Don haka Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Zadul Ma'ad, ko a Tibbun Nabawi a cikin ainihin juz'i na 4 na Zadul Ma'ad kenan, ya ce hatta risinawa da kai a wajen gaisuwa sujuda ce. Saboda da Allah ya ce wa Bani Isra'ila udkhulul baba sujjadan, yana nufin su shiga ne suna masu tura goshinsu a ƙafa a ƙasa, ko yana nufin su shiga suna masu risinar da kansu? Na haka risinar da kai a wajen gaisuwa, to wannan sujuda ce. Na haka musulmi, ga wani haɗari. Wannan haɗarin shine muna ɗiban 'ya'yanmu muna sanya su a makarantun Kiristoci don su yi karatun boko. Za ka ga 'ya'yanmu sun je sun koyo gaisuwa irin wadda ta saba ma addini. To in ma in ya zama larura ba mu da inda za mu sanya 'ya'yanmu, to lallai mu zage da yi wa 'ya'yanmu sharhi akan waɗannan irin abubuwan kafirci. In ba haka ba kuwa, ina cewa bai zama larura ba. Kamar dai nan garin Bauchi, Kamar garin Zaria, kamar Sokoto, kamar Katsina, kamar Birnin Kebbi, me yasa musulmin Bauchi ba za su kafa makaranta ba wadda ta kai ta komo, wadda za su sa 'ya'yansu a ciki su yi tarbiyyarsu? Amma abin takaici, sai ga wata arniya ta zo daga ina? Daga Abia State, daga Enugu, daga Bayelsa State. Ta zo NYSC ne garin nan asalinta, amma daga haka ta zo ta kafa makaranta, har a waye gari nan kowa yake so ya sa 'ya'yan shi saboda akwai turanci amma ba aƙida, akwai shirka ba tauhidi, akwai maguzanci babu musulunci. Ina 'yan bokon da ke Bauchi? Ina masu kuɗin da ke Bauchi? Ina tsoffin malamai da tsoffin headmastoci da tsofaffin primary boards managers da sauransu? Haƙƙinku ne duk ku tashi ku tsara wa musulmi don ku samar da mafita. Wannan na daga cikin nau'in shirka. Daga cikin nau'in shirka, Ibn al-Qayyim yake cewa ruku'u almuta'ammimina ba'dhum li ba'din inda al-mulaqa. Akwai wata shirka wai in ka ɗaura rawani, in na ɗaura rawani, idan muka haɗu wai sai kowa yi wa kowa ruku'u. To wannan ainihin shirka ce. Wa min anwa'ihi, ya ce daga cikin nau'in shirka akwai halqur ra's lishaykh, kai ƙwaryan molo saboda shehi. Wai ka ce ba zai yiwu shehi na da suma a ka, ni kuma muridi ina da suma a ka ba, don haka kullum kanka yana hannun wanzan, an yi twaɗai-twaɗai da shi saboda girmama shehi. Fa innahu ta'abbudun li ghairillah, wannan bauta ce ga wani Allah. Wala yuta'abbadu bi halqir ra'si illa fi nuski lillahi khassa. In ba a wurin aikin hajji ba, babu inda ake aske kai ya zama ibada ga Allah sai a wurin aikin hajji ko umara. Don haka hatta yanzu kawai ka ga mutum wai kullum yana aske kanshi taɗai taɗai, wai yana son ya nuna shi wani bawan Allah ne. Wala ka ɓata kanka lokaci, ƙarya ne. Dan mutanen ƙasar nan tamu wai sun aje cewa tara suma bidi'a ce. Tara suma ba bidi'a ba ce, ba laifi ba ce, ba haramun ba ce, amma tara suma ba tare da tsaftace ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan gashi ni'ima ce wanda Allah ya bashi, ya rinka wanke shi, yana shafa mai mai, yana taje shi. Aisha ta ce takan labbada wa annabi kai, wato gashin annabi ya taru saboda zai tafi umara, don in ya je umara ko aikin hajji ya aske gashi mai yawa don ya samu lada. Saboda haka tara suma ba laifi ba ne, Allahumma sai in kayi da kwaikwayon Bob Marley ko da kwaikwayon reggae ko da kwaikwayon wani shaidani, to wannan bai halatta ba. Amma dai ka tara suma dan kana son a barka, kai dan birni ne, in ka so ka hula haka gashi ya fito nan kai gayu, ba wanda ya hana ka gayu. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne kuma yana son kai ma ka yi ado, ka yi kyau. Duk adon da za a ce ba kyau, wanda ya saba ma Allah. Amma ba lallai ba ne kullum ka zauna da wata riga hannunta inci 50 wai kai ne sadatul auliya. A'a, ka rinka yin gayu, ka sa wadda za ka dan matse matar ka ma ta ga cewa ta auri wani saurayi sanɓalele. Ina fata an gane, domin wannan aƙida tana neman ta kama ustazai. Kowane ustazu sai ce sai irin rigar nan zai sa irin ta Sa'udawa. A'a, in ka dama ka sa Kano State kyakkyawa. Ba dole ne ka sa hularka ta tafi sai kunne ya tare ta ba, irin su Malam Mamuda, su ne malamai ko Malam Mamuda, a shi ma Malam Mamuda ya dan daga. Za ka iya sa a baka a goshi haka, karkata ta kai gayu. Ina fata an gane, ba dole ne sai ka kai ta ta haɗe da kunne haka ba. Wasu fa wai duk suna yin haka ne wai dan a ce, "Oh, ai bawan Allah ne, akaramin nan bawan Allah ne." Wallahi duk ba a nan take ba. Wani shaidanin ka je ka bincika abin da yake yi, wallahi tallahi ko zunubi ba zai ci abin da yake yi ba. Don haka ibadar Allah ba ita ce wai ka zauna cikin soro mai kunkunniya ba, ka kawo riga koriya da yalo da algashi ka haɗa. A'a, ka rinka tsafta, ka rinka wanke bakinka, ka rinka gyaran haƙoranka, ka rinka bincikan lafiyarka. In ka samu mai daɗi na halal ka ci ka sha, in ka samu mai kyau ka aura. Yawwa, karka ce dan kai malami ne duk wata da aljanu suka naɗe ta sai a ce to shikenan a kai wasu ustazu. A'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana auren mata kyawawa.
Ba wata mace mummuna da Annabi ya aura. Annabi baya auren mummuna, dan Allah da kanshi ya yi ishara. Wamra'atan mu'minatan, ko? A'a, ba wannan ayar ba. In arada Nabi an yastankiha khalisatan la. Ina alaramomin ne? Banda wannan ayar jama'a, ita ma ayar cikin Ahzabi take. Allah madaukakin sarki na ishara ne ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yana cewa la yahillu lakan nisa'u. Bai halatta gare ka ka sake auren wasu mata ba, walau a'jabaka min ba'du walau a'jabaka husnuhunna, ko kyansu ya burge ka. Ƙur'ani na ishara kenan Annabi mata kyawawa suna ba sha'awa. Don haka Aisha kyakkyawar mace ce, Khadijatul Kubra ma kyakkyawa ce. To sa'an nan ran nan Aisha na zaune sai ta ga wata samɓaleliyar budurwa ta shigo cikin gida. Ta zo tana cewa, "Dan Allah ki taimake ni, an kamo ni ne wurin yaƙi, an ɗora min fansa, ba ni da ciko, ki cika mini." Aisha ta ce, "Ba ni da hali." "Fice ki ba mu wuri, fice. Yana shigowa ya ganki yanzu zai cika miki kuma ya ce zai aure ki yadda kike da kyan nan." To sai tsautsayi ya kama Aisha, shine yarinya ta juya za ta fita sai suka haɗu da Annabi a zaure. Shikenan. To dama wurinka na zo amma babu, ban same ka ba, gashi gashi. Ya ce, "To koma mu je. Kin yadda in biya miki in aure ki?" Ta ce, "Na yadda." Aisha ta ce, "Dama na faɗa, dama na faɗa." Abin da yasa nake faɗin haka, saboda malamai a ƙasar nan a da sun yi distorting harkar malanta, su suka ja yanzu muke shan wahala. Mu yanzu ta kama ne muke wa'azi, amma kamar yadda na ce mu 'yan boko ne. Saboda hakan an gan mu da wata naɗeɗiyar mota mun shigo cikin Bauchin nan tana nishi, sai a ce, "Kai, malaman nan ba sa tsoron Allah." A ina aka ce kada ka hau mota lafiyayya? A ina aka ce ka shiga gida mai kyau? Haramun aka hana ka. Haramun ko akwalar keke ce ta haram, kar ka hau. Sannan ko kuturwa ce inda zina ce, kar ka yi. Matsalar da mutane suke samu a yanzu, sun koma suna zargin malamansu, wai sun gina manya-manyan gidaje, sun sai ɗirka-ɗirkan motoci, suna da kuɗaɗe a account. Yau ba daraja ba ce. Yau ka san cewa fastoci da reverend fathers a Najeriya har rijiyoyin man fetur gwamnoninsu suke basu? Pastors nawa ne yau suke da rijiyoyin man fetur a kudu? Reverend Father, Bishop nawa ne yake da rijiyar man fetur a Bayelsa da makamantansu? Saboda zai zo kamfen wurin shi sai ya ce mishi, "Kana son maka kamfen, ka je ka riƙe kuɗin ƙasa gaba ɗaya, me za ka bani a ciki?" Sai ce zai bashi kaza, sai ce lauya na ya zo ya rubuta. Na haka da an ci sai a bashi. Yau akwai Reverend Father da duk inda aka gayyace shi da helicopter yake tafiya gayyatar wa'azi. Saboda an ɗan samu wani lokaci an samu malaman ƙasar nan na Ahlus Sunna musamman sun ɗan samu canji a cikin rayuwarsu, sai kuma hassada ta taso. Jama'a, shekara nawa malaman bid'a suna damawa da murɗiya da danniya da tsubbu, duk sun bi sun tara, amma ba ku yi musu surutu ba sai malaman ku na Ahlus Sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je aikin hajji a dabba mafi tsada a duk duniya a lokacin, ita ce alƙaswa, farar raƙuma. Ka je ka tambayi mahaifinka ka ce meye matsayin farin keke shekara 60 da ta wuce. Iyayenmu fan keke suke cewa, sai a ce fan keke yake hawa. Farin keke, farin keke to matsayin farar taguwa kenan. Annabi da ita ya je aikin hajji sallallahu alaihi wa sallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Hubbiba ilayya min duniyakum an-nisa wa tib." A duniyan nan taku an sa mini son mata, sannan ina son turare. Manzon Allah yana son turare, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya auri mata. Dan haka ba shi daga cikin zuhudu da aka fassara wa mutane fassara kuskure cewa ba ruwanka da mace mai kyau a matarka. Ka fita masallacin nan yanzu Sai ka ga yarinya 'yar islamiyya ta da zaugegiya, sai ka ce ke zo nan ina ne? Sai Malam Mahmud ya ce bata 'yar mu ce. Shikenan sai a je a yi magana, ka aure ta tsaf, ka yi sunna yawwa. Amma in ka yi yaudara ne to ka yi yaudara, amma aure sannan kana da hali. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya so mu da mu sami yalwataccen gida, lafiyayyen abin hawa. Yanzu nan kai ka fi son ka ga malaminka, shugaban ƙungiyarka ko limamin masallacinku ya fita zai tafi Gombe wa'azi, mota ta lalace mai a tsakiyar daji. Haka ne alherinka? Ko kuma sai an tura tsakani da Allah? Ba daidai ba ne wallahi. To masu mulkin mu su ma sun taimaka, an bar malamanmu cikin yunwa. Duk wanda aka ɗauki wata mota bana ba harka aka bashi shikenan, talakawa sai su ta bakin ciki suna kunci. Dole ne a samar da gyara akan wannan. Saboda haka jama'a, na daga cikin nau'uka na shirka at-taubatu lishaykh, tuba ga Allah ake yi. To irin wannan tuba da ake ga Allah, idan kai ta ga shehi, fa innaha shirkun azimun, ta zama babbar shirka. Fa inna taubata la takunu illa lillah, ba a tuba sai ga Allah. Kas salati was siyami wal hajji wan nusuk fa hiya khalisul haqqullah. Waɗannan sallah, azumi, hajji da sauran ibadoji da ake din na Allah ne. Don haka wa min anwa'ihi an-nazaru li ghairillah, bakance ga wani Allah. Ka ce idan na samu biyan buƙata kaza zan tafi in kewaye kabarin Ɗan Fodiyo. Kabarin Ɗan Fodiyo ba Ka'aba ba ce. Ba a kewaye kabarin Ɗan Fodiyo da nufin ibada. Amma za ka iya cewa in Allah ya biya min buƙata kaza zan gina masallaci kaza, in Allah ya biya min buƙata kaza zan yi azumi kaza. Babu laifi akan wannan. Saboda an matsa akan cewa lokaci ya yi, zan saurara a nan ƙwarai da gaske, amma na so babu shakka in ƙara gaba kamar nan da awa guda, sai dai kuma ba ni son a takura mutane. Insha Allahu ta'ala zan saurara a nan insha Allahu ta'ala, in yi mana fatan alheri gaba ɗaya, kuma mai yiwuwa akwai tambayoyi da za a amsa. Liman masallacin nan wancan zuwa da neman haɗu da shi, amma yanzu an ce ya tafi ainihin ƙasar Egypt domin yin karatun shi na PhD. Allah ya ba shi ikon kammalawa, ya dawo mana da ɗimbin ilimi cikin alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, ina kuma neman Allah ya daɗin tsira da aminci ga fiyayyen halitta. Nake isar da godiyata ga ainihin mutanen Bauchi kuma insha Allah ta'ala da fatan alheri. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya saka malam da alkhairi. Tabaraka wa ta'ala ya sanya aljanna ta zama koma a gare shi. Iyaye da suka rasu muna roƙon tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Na farko akwai addu'a da wani bawan Allah yake nema cewa wani daga cikin 'ya'yansa ne ko tun da ya zo darasin da aka yi jiya a masallaci can masallacin Gwallaga, to har zuwa yau ba a gan shi ba. Shi ne ke roƙon 'yan uwa da su taimaka mai da addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da shi da dawowa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya yana cikin guri wanda yake kiyayayye. Allah ya taimake mu. A wannan kuma masu ƙasar ne suke ba da jawabi, wato akwai darussan da aka zo da su jiya daga Zaria na shi malam. Akwai muhimmancin lokaci darasi na farko, da muhimmancin lokaci darasi na biyu, sannan akwai mace ta gari wadda aka yi jiya da safe wa mata, sannan darasin jiya ma za a same shi insha Allahul Karim. Dukansu za a same su a wajen masallaci, a CD ko kuma a kaset insha Allahul Karim. Allah ya taimake mu. Malam ya ce na farko, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Malam, ina son a ja hankalin jama'a dangane da CD na gurɓataccen tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam wanda yake Ta kai kawo tsakanin al'umma.
To muna addu'a wancan bawan Allah da ɗan shi ya ɓata tun daga wa'azin jiya, Allah ya sa a gano shi, kuma Allah ya sa yana wani wuri amintacce. Kuma jama'a sai a taya da cigiya insha Allahu ta'ala. Mai yiwa yaro ne ƙarami yana can wani wuri ya gigice ya kasa gane inda zai ce yake. Na biyu, wallahi ni ban san wannan sidin ba, sai dai tun da har 'yan uwa sun gan shi gurɓatacce ne, to lallai a yi taka tsantsan da shi. Ba ni da masaniya game da shi, amma ban sani ba ko shi Malam Muhammadu ya gan shi ya abin nan. An ce tarihi ne na Annabi Yusuf amma gurɓatacce. To lallai sai a yi taka tsantsan da duk wani abu wanda ya gurɓata don kai ya lalata maka tunani. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. An yi maganar kasusuwa ko kuma sidina ko makamantansu. Bari in ɗan ƙara gini akan maganar malam da ya ɗan yi maganar nan tun farko. Wato jama'a, dukkan mutanen da suke son su yi aikin yaɗa kasusuwan mu, ba mu hana kowa ba, amma ka je ka same mu, muka baka waccan takardar, duk inda kake a Najeriya mu za mu rinka aika maka da master copy kyauta, ba ma neman ko kwabo a wurinka. Abin da muka ce wa jama'a kenan, sai suka ƙi yadda su fahimci haka, sai su koma suna maganganu waɗanda ba su dace ba. Duk inda kake in ka zo kai rijista, rijistar nan ba ta nuna za mu karɓi ko kwabo a wurinka, amma kawai za mu nuna maka ne ga irin yadda ya kamata ka samu kayan aiki, kuma kar ka canza mana kaza, kar kai kaza, kar kai kaza, kuma za ka sa adres ɗin makarantar mu, sannan sai kai kuma ka sa adres ɗinka. Sannan ba a sanya hotunan mu a jikin kasusuwan mu ko sidinan mu. In ka kiyaye wannan, muka kawo takarda muka baka, kana da izinin ka ce ka ci gaba da aikatawa. Kuma duk inda kake ba Bauchi ba, idan a Mubi kake, ita ce wuri mafi nisa kenan a nan arewa maso gabas, za mu aika maka da kaset ko CD kyauta a matsayin master copy, ka je ka ci gaba da yadawa. To ina ganin menene ya fi haka sauƙi fiye da ka je ka tsinta a kasuwa, shi bai ɗauku ba, kai kuma ka je kai ma ka sake rage mishi quality. Wannan shi ne kaɗai. Adireshin mu mun faɗe shi a jiya, muka ce Darul Hadithis Salafiya, number 2 stroke number 4, Sama'ila Ahmad Road, Gaskiya Quarters, Zaria, Nigeria. E ko kuma kana sauka Zaria, ko ɗan acaɓa ko goyin wane ne, kana ce mishi kai ni gidan Albani, wannan ya isar maka insha Allahu ta'ala, musamman kai da zaka iso daga Bauchi. Kana zuwa Ƙofar Doka kawai ka ce a tsaya a nan, daga nan tafiyar minti 5 ce iyakarta kenan. In ka je ka gabatar da kanka, kakai wani raɓe-raɓe, don galibi wani lokacin raɓe-raɓe da rashin wayewa kai shi yake kawo suspicion. Ka zo wurin 'yan uwanka musulmi kuma ka koma kana raɓe-raɓe. Kana zuwa ka to gadan-gadan, "Assalamu alaikum, ni ne wane wane daga Bauchi." Ko kuma in kana zaton ba za a gane ka ba, me yasa ba za ka nemi wani daga cikin 'yan uwa da malamai da aka saba ba ana ka sa ya haɗa ka da mu, dan in ka je ka samu kyakkyawar tarbe. Ina ganin zamani ya kai dole ne ahli sunnan mu su fahimci wasu abubuwan da muke yi ba dan mun so mu yi su ba, sai dan tsaron mutuncinmu da rayukanmu da lafiyarmu da dukiyoyinmu. Ba dole ba ne wani abubuwan a fassara maka su, kuma ba lallai ba ne wasu abubuwan ka fahimce su, amma ya kamata kai kuma ka zama mai kaifin basira akan rusko wasu abubuwan. Kowa san zamanin da za ka iya zuwa garin Bauchi ɗin nan ba a san daga inda kake ba, da tsakar dare a sauke ka, gari ya waye a share ɗaki a baka, bayan kwana 2 a ɗauki mata a aura maka. Akwai wanda zai haka yanzu? Rayuwa ce ta canza, da gwargwadon yadda mutane ke canza, da gwargwadon yadda al'amura suke faruwa. Saboda haka 'yan uwa, madadin zargi, to kamata ya su fifita ba da uzuri. To sa'an nan kuma sai magana dangane da abin da ya shafi buga mana waya. Babu shakka Allah ya kawo mu lokaci na waya ta GSM, wadda yake da kayi flashing za ta yi rijistarin lambarka a jikin handset. Wannan ba dalili ba ne akan abin da ake yi ga malamai ya zama daidai. Domin galibi wai sai mutum ya flashin malami ya ce wai yana son malamin ya bugo mishi yana da tambaya. In ba haka ba kuma fa ba zai bar malamin ya zauna lafiya ba, zai ta flashing, ya ta flashing. Yanzu tsakani da Allah, idan gwamnan Bauchi ya ce ka bugo waya ƙarshen watan August za a baka aiki, flashing za ka yi ko buga za ka yi? To tsakani da Allah, sai in malamin addini ne za ka yi flashing ɗin shi? Ya kamata ku girmama malamanku ahli sunna. Dan ina mai faɗin wannan maganar, ina mai jin ciwon in ce wannan tsiwar galibi daga cikinmu ne ahli sunna ake samu. Ba ni tunanin akwai wani ɗan bidi'a da zai buga wa shehin shi flash, ya ta flashing ɗin shi. In ya buga wayar ma yana tsaye sai ya tsuguna Haka ya yi haka. Sannan kafin ya buga sai ya bincika ya tabbata akwai kuɗi, saboda yana ganin in muryar shehi ta yanke mishi, to rahama ta yanke mishi. To amma sai ga mutum ya sanya ₦30 a cikin waya, sai ya buga waya, sai ya ɓaro matsala mai girma da ka fara mishi bayani sai kuɗin su ƙare, kuma sai je ce wane ne ya ce kaza. Dole ne musulmi su gane wannan. Waya da muke bayarwa ba wayata ba ce, waya ce ta makaranta. Ni ba na ba da wayata, don ni na ce gaskiya ba malami ne irin su Malam Ja'afar ba. Su Malam Ja'afar su ne malamai, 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 Allah ya gafarta musu. Amma gaskiya mu 'yan boko ne, to some certain level in ka taba mu har rankwashin ka ma iya yi. Yawa, saboda haka ba komai muke iya jurewa ba gaskiya na cin kashi da ake wa masu da'awa. Waya da za mu bayar waya ce ta makaranta. Wannan kayi flashing oho, wanda zai ɗauka ya fi ka talauci dan almajiri ne, a makaranta yake kwana shi saboda almajiranci. Yawwa, ina fata an gane. Ba ko taro cikinta. In ka bugo oho, in ka tsaya kana flashing oho, in ka fitine shi yana bacci sai kashe ta. Ka yi wa kanka, ka yi wa sauran masu bugowa saboda Allah. Lamba waya ko ita ce 080 3311 sai 7860. Wannan ita ce wayar Darul Hadith ta makaranta ce. Sannan ba wani text da za ka yi da wani zai zauna ya baka reply. 33117860 kana bugawa yanzu, mai yiwa ma wani ya ɗauka a buɗe take. Allah ya taimaka. Don haka ba waya Albani ba ce. Wannan shine bayani insha Allahu ta'ala. To malam, ban sani ba ko kana da masaniya cikakkiya game da wannan CD na tarihin Annabi Yusuf. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lalle na zauna kuma na kalli sidin, ina jin kusan DVD ne guda uku. Kuma lallai a bisa abin da ni na fahimta na karanta na ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama game da tarihin Annabi Yusuf, ingantattun maganganun da suke ciki su suka fi karanci. Mafiya yawa wasu abubuwa ne wanda ba a yi su ba, ba a san su ba, babu labarinsu ko kaɗan. Wasu abubuwan ma suna faman su yi karo da aƙida tabbas. To wannan shi ya sanya ko a Kano, idan ba an mantar da ni ba, su Malamin Daurawa suka yi lacca akan wannan. Wannan ya sanya aka ruguje ko kuma aka kakkame duk wa'annan DVDn gaba ɗaya. Ba zai yiwu ka kasa shi a cikin garin Kano ba a kama ka ba yanzu. Yana daga cikin abin da shi Rabo ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. To saboda haka lallai mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Tabbas ba daidai ba ne kowane shirme aka kawo kawai mu sake mu ɗiba mu je mu zuba wa iyalanmu a gida. Kuma ya samu tabbata bayan bincike na yi cewa waɗanda suka shirya wa'annan mutane ne masu aƙida na Shi'a. Tabbas gunda aka shirya da wanda suka shirya wa'annan duk a aƙida ce ta Shi'a da kuma ainihin sponsorship na Shi'a. Saboda haka mu kokata mu kiyaye abubuwa, Allah ya kare mu. A malam ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tambaya ta ita ce, wannan tambayan an na ta wajen sau nawa, shi yasa na ɗauki guda ɗaya don ta wakilci sauran. Tsayawa a bayan malamai da 'yan agaji suke yi da abin nan, shin ya halatta, alaga wata malam?
Ina tsammanin lokacin farko da na fara yin wannan maganar a Kaduna ne, yau kusan shekara 12 da ta wuce. Ina karatun Kitabu Tauhid tare da sharhin shi Fathul Majid. Da na je zan zauna zan yi editing kaset din na video, sai na ga ɗan agaji a bayana a video ɗin, nima ban sani ba. Da na zo daga baya sai na ce musu, to gaskiya wannan ba daidai ba ne, a samu gyara akan haka. Ina fahimtar idan an kawo wannan ne saboda matsala ta tsaro, to ya kamata a samar da wani matakin wanda zai fi dacewa da sunna dangane da matsala ta tsaro din. Wannan ina ganin zai fi dacewa insha Allahu ta'ala. Don haka abin da ya fi dacewa, shi wanda zai tsaron ko waɗanda za su yi tsaron su samu wani wuri da za su zauna, suna baya ne, suna gefe ne, suna gaba ne da makamantan haka. Amma dai ya zama yana tsaye ɗin, to ina ga yayi karo da hadisin Anas da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake siffanta cewa wato uzama Rum, sarakunan Rumawa ne suke zaune Ainihin wato batarika ko kuma gwarazansu suna ainihin tsaye. Annabi yana kyamar irin haka, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan ina ganin shine abin da zan faɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu gyara. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mala ya ce a ƙarƙashin wannan ayar, alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dhalalan ba'ida. Yaya hukuncin kai ƙara kotu wanda ba a shari'ar musulunci a gurin?
Ina fatan mai wannan maganar ya samu wani kaset, gashi nan na zo da shi, na tattauna irin waɗannan matsalolin kusan awa 9. Laccoci ne dai na yi su a series, na sanya musu dimokuraɗiyya. In ka samu za ka ji cikakkun bayanai akan wannan, amma a taƙaice amsar ita ce: kai ƙara zuwa ga wata kotu wadda ba ta shari'ar musulunci ya danganci irin niyya ko kuma irin aƙidar da shi wanda ya kai ɗin ya ƙudurce. Sai da na karanto mana daga fassarori da malamai suka yi suka kasafta abubuwa. Na'am, idan mutum yana ganin cewa wannan dokar da ya kai ƙarar gare ta ita ce kaɗai dokar da take daidai, kuma ya kuskurantar da ko ya kafirce dokar Allah, wannan babu shakka dangane da kafirta shi. Amma sai Malam Uthaymin ya ce sai kuma an dubi wasu sharuɗa. Daga cikin sharuɗan da za su sa a kafirta shi shine Allah ya sa baya tare da jahilci. Don wani yana nan musulmi ne, ya kai ƙarar yana ganin kuma nan ɗin ne daidai, amma bai ma san matsayin abin da yake ba saboda jahilci da wasu dalilai waɗanda duk in ka saurara za ka ji ne ta buɗe wasu littafai na su Uthaymin da Bin Baz da makamantansu ina karantowa. Amma yayin da zai zama ya kai yana ganin cewa wannan wuri ba shi ne ya cancanta ba, ya fi cancanta ne ko kuma cancanta shi shine ya kai dokar ga Allah, amma sai bai kai ba, malamai suka ce a wannan hali ba za a kafirtar da shi ba, sai dai a fasikantar da shi da gwargwadon shi ma masaniyar shi da hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da wannan. Wato matsala ce wadda yake ba wai zaman amsa fatawarta ba, ya kamata a kira mata lacca ne mai zaman kanta. To lokacin da matsalolin suka yi yawa, a lokacin da 'yan Boko Haram suka yawaita shubuhohinsu, shine sai da na ci kusan wata guda ina yin waɗannan series na lakcoci. Shine na sanya musu demokuraɗiyya. Na yi magana akan menene bambancin demokuraɗiyya da siyasa. Na yi magana akan menene matsayin dokar Allah da constitution. Na yi magana akan abubuwa da dama irin wannan. Ina hukuncin kafirtar da musulmin da yake hukunci ba da hukuncin Allah ba? Ina matsayin musulmi ya fito ya tsaya takara? Ina matsayin musulmi kaza? Ina matsayin duk? Sai da na tattauna waɗannan abubuwan waɗanda a ɗan wannan lokacin ba zai bayu zuwa ga ainihin wato a takura bayanan ba. Amma dai da ka samu kaset ɗin a hankali kana bi, kana kallo, kana saurare, ina fatan za ka samu fa'idoji masu ɗimbin yawa insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bari mana wata wasiya da babban malami Uthaymin ya yi dab da zai rasu, sai da na zo na karanta ta a wannan wurin. Ya ce ina ganin abin da ya fi zaman lafiya ga matasa shine kar su shagaltu da ina hukuncin mai mulki kaza, ina hukuncin kai ƙara kaza. Ya ce su shagaltu da koyon ilimi, zai fi musu zama lafiya. Domin matsalar ita ce idan ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka sai ka ruɗa kanka tun a matakin farko na rayuwarka. Ina ganin wannan wasiyar da Uthaymin ya yi wasiya ce wadda in dai an ji ta za ta fa'idantar da mu. Shine a matsaloli na addini da rayuwa akwai abubuwan da sun fi ƙarfin tunaninka, to da ka bari tukuna a hankali. To amma matsalar da take faruwa, asalin ƙasar nan 'yan Brothers ne suka fara ruɗa mana ita. 'Yan Brothers daban da 'yan Shi'a, ko da yake daga baya sun dawo sun juye sun zama 'yan Shi'a. Amma 'yan Ikhwan su ne 'yan su Hassanul Banna da su Sayyid Qutb da makamantansu. Su suka ainihin yada ire-iren waɗannan tunani har kuma al'amari ya zo ya bazu zuwa ga ƙasashen Sudan, ya taho mana har zuwa nan Najeriya. Sai ya zama galibi matasanmu madadin su shagaltu da koyon ilimi sai suka shagaltu da waɗannan matsalolin. A yau suna nan sa'o'inmu ne, furfura ta feso mana gaba ɗaya, amma wani ko ƙawa'idi ba zai iya karantawa ba saboda ya cika kwakwalwar shi da wannan hayaniyar. A da bai yi karatu a lokacin da ya kamata ya ba, yanzu kuma furfura da iyalai sun danne shi, na haka ba zai iya koma ya fara karatu ba.
Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, ina matsayin sayan hannun jarin banki ko kamfanin da ke da mu'amala da riba ko inshora a Musulunci?
To ina ganin wannan ba sai na amsa ba ko? Domin ka ɗauko wa'azina na ɗazu da ne magana akan haramcin riba, kuma ka ce kamfani. Yo ai ba kamfani ba, ko masallaci ne ake riba a ciki, ai ba a zo sallah ciki ba, balle kai da kanka ka ce banki ko kamfani ko wata masana'anta da ake riba a ciki. Wannan kan babu tantama ai dangane da haramci kenan in ka fuskanci wannan. Innama maganganun da malamai suka rinka, ina fatan wannan magana ka same ta a cikin littafin Fatawa Islamiyya. Fatawa Islamiyya, wannan littafi ne mujalladi 4 na Larabci, fassara shi na Turanci mujalladi 8. Bayan da waɗannan malamai suka tabbatar da haramcin aiki a banki da buɗe account a banki da duk wata mu'amala da bankin da ke mu'amala da riba, sai fatoyi suka canza salo da tambayoyi. Aka fara cewa, to malam, ƙasar da ya zama babu financial institutes, wato babu cibiyoyin tattara kuɗi da mu'amalar kuɗi, wato kamar bankuna da kamfanonin inshora waɗanda ba a ainihin yin tsarin Musulunci sai riba. Sai suka ce to in ya kasance haka, a nan musulmi zai mu'amala da waɗannan wurare ne da gwargwadon buƙatuwa ta dole da ta kama. Ashe kenan ita fatawa ana dubanta ne da gwargwadon halin da mutanen ƙasa suka samu kansu. Waɗannan fatoyi da za a ce kada a yi aikin banki, kada a buɗe account, ka a yi transfer, ka a yi kaza, kar a yi kaza saboda bankin yana cin riba, haka ne. Waɗannan fatoyin sun fito daga malaman da ƙasashensu sun kasance suna da tsare-tsare ne na Musulunci, ko da duka ba na Musulunci ba ne. Don haka in ka tashi sai ka tafi inda ake mu'amala ta ainihin Musulunci. To amma ƙasashen da ya zama irin namu, waɗanda ya zama yanzu ba wani banki da zai ce babu riba. Duk wani banki da aka ce babu riba, ka ce Albani ya muƙabalance su, ana yaudarar ku ne. Domin duk bankunan Najeriya suna kan greater network ne ƙwaya ɗaya. Ma'ana, wane ya dafa alade a gidan shi, ya yanka alade, wane ya dafa rago, ya yanka rago. To sai aka ce to tukunya ɗaya ce, ba yadda za a yi. Sai aka ce to abin da za a yi, kowa ya ɗaɗɗaura nashi, wannan da jan tsumma, wannan da farin tsumma. In ya dahu sai kowa ya cire nashi. Duk kuɗin Najeriya da ke bankuna, ina gaya muku, a tsuliya ɗaya suke haɗe, a banki ɗaya suke haɗe. Saboda haka za ka ga in kana da ATM card na wancan bankin, za ka iya sa a wancan bankin ka cire kuɗi, sai dai su cire maka charges na ₦100. Me yasa? Saboda kuɗin gaba ɗaya a matattara ɗaya suke. Sannan in ka tafi by extension sai ka ga Mastercard. Mastercard shi kuma duk inda ka tafi a duniya za ka sa ka cire kuɗi. Yana nuna maka me? Yana nuna maka duk kuɗin na duniya a haɗe suke. Sun yi haka ne don me? In ma ka kauce wa ribar, oho, ka ci naman rago ko, amma da roman kare. Ka je kai ta alfahari kai ne sarkin limamai, baka cin kare, amma kana shan roman kare. Saboda haka sun riga sun gurɓata al'amarin. A irin wannan ƙasar, babu shakka fatawar ita ce wannan fatawa da manyan malamanmu suka bayar, su Bin Baz da su Jibrin da makamantansu, cewa idan aka samu ƙasar da ba su da tsari na Musulunci a cikin bankunansu da kamfanonin inshora, to bai halatta mutum ya mu'amala ba sai wadda ta zama ta larura. Da haka yanzu idan ya zama ni ba ni da kuɗi, 'yan kuɗi na ₦500 ne, ₦2,000, in samo su in cinye, ina ni ina buɗe account? Amma yanzu babban attajirin garin nan da za a turo mishi da miliyan 100, ya tura da miliyan 200 Kano a turo mai da kaya, in ya ce zai aje kuɗin nan a gida, in ya ce zai ɗibi kuɗin nan ya rinka safara da su hanyar Bauchi da Kano, me zai biyo baya? Saboda haka ashe larura da gwargwadonta za ta halatta buƙata da gwargwadonta. Wannan ita ce fatawata, kuma gaskiya wannan shine abin da kaɗai na gamsu da shi. Kuma dukkan fatoyin da ake ɗibowa kai tsaye ana watso su Najeriya, ina cewa masu waɗannan fatoyin su ji tsoron Allah, su san cewa fatawa kamar wa'azi ce. Yanzu Malam ya gama mana bayani. Akwai matsalolin da zan faɗe su a Bauchi, ina ganin dacewarsu, ashe ba su dace ba, da Zaria suka dace. Zan zo in ta wa'azi akan wani abin, ashe ba shi da relevancy, ba shi da dacewa. A ina ya dace? A Zaria ko Sokoto ko Katsina. Don haka a zamanin Sarkin Kano Usman aka yi wata fatawa Wadda wannan fatawar Sarkin Kano ya tara malaman Kano har da Wazirin Kano, mahaifin Isa Waziri, Wazirin Kano na yanzu, suka fitar da fatawar. Mecece fatawar? Daga yau a Kano da ƙasar Kano ba za a sake ɗaukar gida ginanne a baiwa mace gado ba. Yanzu ustazu mai imani da Ƙur'ani da hadisi sai ce ta saba wa Ƙur'ani, ta saba wa hadisi. Akaramakallahu, hawwin ala nafsik, an shiga wani babi ne baka sani ba. Babin shine saddu zari'a. Me ya faru? Mace ce za a ɗauki gadon gida a bata saboda mahaifinta ya rasu, mijinta na ɓata mata rai, ta yanke shawarar ba za ta koma ba. Da ta dawo gidan wanta, wanta ya mai da ita, to ita ma tana da gida, sai ta je ta share, sai ta zamanta, sai ta naɗa kanta ta zama magajiya. Duk wata budurwa in ta gudo sai ta dawo gidan, sai aka fara samun gidan karuwai. Da haka ta faru, sai Sarkin Kano ya tara malaman Kano ya ce, don haka shi ma malami ne, ba wai sarki ne kaɗai ba, ya ce za mu yi fatawa, amma fatawar za ta zama iyakacinta Kano, kuma iyakacinta wannan zamani da gwargwadon halin da muka samu kanmu. To yanzu wannan fatawar daidai ne ka ɗauke ta ka watsa ta a Bauchi inda ba wannan matsalar? A ƙarƙashin wannan akwai fatoyi da malamanmu sukan yi a Saudi Arabia, da malamanmu sukan yi a Masar ko Sham. Waɗannan fatoyin in suka zo nan za su canza salo. Akwai uslubin wa'azi wanda malamanmu za su ce mana bai dace ku yi kaza ba, sai mu ji su mu musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Amma a ƙasashensu suke faɗin wada'i, yanayin ƙasashensu. A wannan ƙasar irin wannan wa'azin ƙarshen ta shi ya dace. Irin wannan wa'azin da za mu yi a nan ƙasar mai yiwuwa ba irin shi ya dace a waccan ƙasar ba. Amma duk ƙur'anin ɗaya ne, amma yanayin idan ya saba dole ne salon ya sauya. Na haka in kun fahimci wannan fatawar, jama'a, na tsaya ne yau na yi magana mai tsawo a kanta saboda na san ko ina yanzu ita take damun mutane akan magana ina hukuncin aje kuɗi a bankin da ake riba. To ba banki ba, duk telecommunication companies da duk wani abu da kake siye a Najeriya, mafi karanci akwai wani abu da ake cire mishi VAT, VAT. Wannan VAT ɗin riba ce. Ka je kai karatu a fiƙihu. In baka ci ba a cinye a cikinka. To yanzu aka ci VAT a cikinka, kai kuma fa Annabi ya ce la'anallahu rashi wal murtashi. Me za ka ce? Sai ka ce ai ba kai ka ci ba, ashe ba kai ka bayar ba, an kwata da ƙarfin tsiya ne. Shago za ka je kai siyayya sai ga an ce 3% VAT, riba ce. Da muna da lokaci sai a tsaya a kwance wannan babi, amma ba shi ne darasinmu a yau ba. Don haka abin da nake cewa, waɗannan larurorin da muka samu kanmu a ciki, mu yi ƙoƙari da gwargwadon ikon abin da za mu gyara ya gyaru. Abin da ya fi ƙarfinmu kuma in ya zama larura mu yi, mu ne masu roƙon gafara Allah ya yafe mana. Sannan muna tunanin yaya za a samar da gyara ko da gaba ne. Ni iya abin da zan ce kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare imaninmu da ayyukanmu. Na'am, malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, shin lokacin zaɓe wa ya kamata mu zaɓa mu musulmai?
Wanda ya kamata mu zaɓa, a saurara, shine musulmi mutumin kirki wanda zai cika mana alƙawuran da ya mana saboda mun ga wasu alamu na kyawawan ayyukan shi, ko kuma wanda muke sa rai daga shaidar da ya samu. Wannan tambaya ana ganin rashin dacewa ta dace, dole ne mu fito da mutanenmu alƙibla, domin wani tsakanin shi da Allah zai ruɗe. Don haka abin da ya kamata kenan, su kuma masu siyasa su ji tsoron Allah su kyautata wa mutane. Dattijan garin nan Sir Abubakar Tafawa Balewa, kaset ɗin shi na saurara, jawabin da yake cewa yake, 'yan Najeriya ku zaɓe mu domin abin da duk muka ce zami muku mun yi don mu ci gaba da yi. Kaji ɗan siyasa na gari. Sun yi karan farko ne, za su yi tazarce ne. Yanzu ba yana cewa ba ne don girman Allah a yafe mana, a cika da addu'a za mu gyara, ba haka yake cewa ba. Kaset ɗin Tafawa Balewa a Rediyo Najeriya Kaduna suka sa, ya ce ku zaɓe mu don duk alkawarin da muka yi muku mun cika, kuma za mu ci gaba da yi. Yanzu ba sai an yi alkawari ba, tunda wanda aka yi da da ba ku san mu ba mun cika, to yanzu kun san irinmu, ba sai mun ce za mu yi ba.
Wannan shine ɗan siyasa na gaske. Amma ka yi shekara 4 ba kai komai ba, ka dawo kana cikewa da salati ga Annabi, a'a, wannan yaudara ce. A ce to a yi salati ga Annabi, jama'a a karɓa addu'a, Allah ya yafe mu, wallahi tallahi gafala ce, amma za mu gyara. A'a, kana da buƙata wurinmu baka gyara ba, sai ka zo baka da buƙata in ka sake zarcewa. Don haka jama'a, ya kamata malamai ku tsaya ku fitarwa da jama'a ku alƙibla. Gaskiya mu a can da ruwanmu da tsakinmu a cikin harkar siyasa, ko da ike mu ne muna taka tsantsan, ba dan komai ba, dole ne mu fitarwa da al'umma mu alƙibla. Malamin mu Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, yana saka bakin shi a cikin harkokin siyasa su Sardauna tsindim. Shi yasa su Ironsi da suka zo za su yi juyin mulki, sunan Malam Abubakar Gumi shine a sama wanda za a kashe kafin na Sardauna. Malam Abubakar Gumi Allah ne ya tsallakar da shi, saboda an san tasirin shi a cikin samar da gwamnati irin ta su Sardauna. Don haka kafin a kashe Sardauna sunan Malam Abubakar Gumi ne a sama. Me yasa? Don an san yana da baki, zai ce ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata. Malaman mu, ku daina yin abin da ni nake cewa ku yi haƙuri, abin da nake cewa munafunci. Ku ce ba ruwanku, in kuma ta kafi ku a baku kujera hajji ku karɓa, a baku ta umara ku ci, a sai muku motoci, azumi ya zo a baku geran kunu da sukari.